Ya bani wusuli na da Allah, ya ban wusuli na da shi, sannan shi ne ya bani arziki abadi, arzikin duniya da arzikin lahira. Duk Annabi ne ya bani. Wasiƙan komai Annabi ne yake bamu. Ya bani buƙata ta da Shehu, ya bani wusuli na da Allah, ya ban wusuli na da shi, sannan shi ne ya bani arziki abadi, arzikin duniya da arzikin lahira. Duk Annabi ne ya bani. Wasiƙan
Kun ji? Kun ji aƙidar su? Shehu ya ce duk arzikin da ya samu a duniya Annabi ne ya bashi. To ko kafiran da wallahi ba sai da Allah ne ke ba, manzo Allah ne ke ba da arziki ba. Ko kafiran da wa yake bayarwa? To kun ji yan Tijjaniya, shehun su ya ce duk arzikin da ya samu duniya lahira manzon Allah ne ya bashi. To masu wannan aƙida, ka zo ka ci kana roƙi manzon Allah, ku kare lafiya da su. Masu wannan aƙidar, ka ci kana roƙi manzon Allah. Mutumin da yake da aƙida, yake itikadi, ya kulla cewa duk arzikin da ya samu manzon Allah ne ya bashi duniya da lahira, ita ce ba aƙidar su. Aƙidan kafurci, aƙidan shirka, aƙidan wulaƙanta Allah. Kuma su ne suke da bakin cewa wai ai tsaye ma wani, har suna barazana ma gwamnati, suna barazana ma gwamnati cewa gwamnati dole ta bi ra'ayinsu, ta ɗauki mataki, in ba haka ba za su ɗauki doka a hannunsu. 'Yan Tijjaniya, kun daɗe ba ku ɗauki doka a hannunku ba kun.